Wani lokacin misali idan wayarka ta faɗi ko kuma kana zaune kawai sai ka ga screen ɗinta idan ka zo ka danna babu wani guri da yake dannuwa, ma'ana kan cewa sensor ɗin wannan wayar ya lalace ko kuma screen ɗin wayar ya lalace, wanda yake nuna maka ba za ka iya danna ko ina a jikin wayar ba. Wasu za ka ga sai sun je sun canjo screen, kuma suna da wani abu mai mahimmanci da za su yi da wayar kafin ma su je su canjo screen. Wasu kuma ba su da kuɗi a lokacin da wannan abin ya lalace. So a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka yi amfani da wayarka idan sensor ɗinka ya daina yi ko kuma idan screen ɗinka fashewarsa ta wani guri ya sa madannan wayarka duka ba sa yi. Zan nuna maka yadda za ka yi amfani da ita ba tare da ka je ka canja wannan screen ɗin ba ko kuma.
Abu na farko abin da kake buƙata, kana buƙatar OTG irin na wayarka. Kun gan shi? Gashi nan Type C wayata take amfani da shi, sa na ɗauko Type C. Abu na biyu kuma kana buƙatar mouse irin na kwamfuta mai irin wannan kan, kun gani haka. To idan kana so ka yi amfani da wayar taka, sai ka ɗauko ka sa OTG. Kun ga OTG, sai ka sa a jikin wayar kamar yadda kuke gani a haka. Gashi nan, kun ga na saka. Sai in ɗauko wannan mouse ɗin, in ɗauko bakinsa, sai in saka shi. Kun gani? Idan nan da na saka, kun gani? Misali yanzu ina so zan shiga Facebook ko wani banki na ko wani waye, kun ga gani a cikin Facebook. Kun gani? Idan ina so na yi ƙasa ko na yi gefe, kun gani? Kun gani? Kun gani? Za ka iya yi da mouse ɗin duka. Idan so kake kai comment ma, misali ka shiga nan haka, kun ga madannai za su fito maka, kun gani? To ko da a ce sensor wayarka ya daina dannawa, in dai kai amfani da wannan hanyar za ka iya aiki da wayarka.